Amma da sauran kallo, rana da mati zai bayyana.
Mataimakinka shi ma duk zuwan da zai yi Abuja sai ya anshi tsakanin miliyan 2 zuwa miliyan 7. Sannan da kai da shi kun anshi irin wa'annan kuɗaɗen sun fi sau 120 da sunan kun tafi Abuja. Kai, akwai ma kuɗin da ake karɓa za a je ɗaurin aure, kuma saboda ba kunya ba tsoro a cikin takardun kuna rubuta za mu je ɗaurin aure Sokoto, za mu je ɗaurin aure Kano, za mu je ɗaurin aure Dutse, za mu je ɗaurin aure kaza kaza, kuma a faɗi sunan amaryar da angon da ubanta da uwar. Kuma dukkan amaryar da angon nan 'yan siyasa ne, 'yan kwangila ne, 'yan jiha ne, amma da kuɗin jihar Katsina ake ɗauka a tafi ɗaurin aure, miliyoyin kuɗi. Ko ka ga matar ma'aikacin gwamnati a gidan gwamnati, matarsa ita kaɗai wai za ta yi tafiya daga Katsina zuwa Kaduna, wani lokaci kuma zuwa Abuja, wani lokaci za ta je Kano, sai a ɗauki 'yan sanda 17 a bata a rubuce. Sannan kowane ɗan sanda a sa mai kuɗi adadin abin da za a bashi, ita kanta ga kuɗinta. Wallahi ba a yi tafiya nan da su ba. 'Yan sanda na tabbatar da cewa ƙarya ne, ba a tafiya nan da su ba. Kuma a ranakun da ta take cewa ta yi tafiyar nan, ba a yi tafiyar nan ba. An ɗebi kuɗi an ba mata ta farko, an ba mata ta biyu, wannan ma ya ba mata ta farko, ya ba mata ta biyu. An ɗauki kuɗi da sunan 'yan sanda an fita. Suna ganin mutane ba za su gane ba. Akwai ma matar da aka an san mata kuɗi miliyan 12, wai ta je asibiti a Cairo. Ba a daɗe ba wai ta je asibiti a Dubai. Ba a daɗe ba wai ta je asibiti a India. Ba a daɗe ba wai ta je asibiti a Jidda. Kuma a tafiyar nan sai a ce ta tafi da wane da wane da wane da wane. Binciken da muka yi tabbatacce shine ba ka dai fita ƙasan nan in za ka je India ko Egypt ko Dubai ko Cairo sai ka bi ta hanyar airport, ba da ƙafa ake tafiya ba, ba da raƙumi ba. In ko ka bi hanyar airport, to za a ɗauki hoton fasfot ɗinka, ga ran da ka fita, ga ran da ka dawo, da kai da wani da wani. Shi ya sa ɗauki tsawon lokaci, mun yi wata 6 muna bincike abin nan. Duk tafiye-tafiyen aka ce an je neman magani a wa'annan garuruwan ƙasashen nan, mun je airport mun samo sunayen duk wanda suka fita a wannan ranar, babu sunanta. Radda aka ce an dawo, babu sunanta. Asibitocin da aka ce an je, mun aika sun ba mu, sun ce bata je ba. Wannan su ne kaɗan daga cikin zaluncin da ake yi a cikin gidan gwamnati. A karɓi miliyoyin kuɗi, zuwa yanzu an karɓi kuɗi fiye da biliyan 3 da sunan jami'an tsaron da ke aiki a cikin gwamnatin jihar Kaduna, ba su kai 100 ba, su 77 ne. An karɓi kuɗi fiye da biliyan 3 da sunan wai an ba su allowance, an ba su tallafi, an ba su taimako. Mutanen nan ba mahaukata ba ne ba, suna nan suna magana a cikin gari cewa ƙarya ne, yaudara ce, cuta ce. Wannan su ne kaɗan daga cikin samfari irin zalunci da ake a cikin gidan gwamnati. Idan kuma aka tafi ƙananan hukumomi, nan ne za a ga ma'aikatar ƙananan hukumomi su wallahi wasu daga cikin jami'ansu na da wa'anda suka yi da da masu ci yanzu, daga zuwan wannan gwamnati farko zuwa yanzu, wallahi ko a cikin sinima kaga irin wannan ɓannar, za ka ce wannan sinima ɗin an cika gishiri da yawa. To ba sinima ba ne wallahi. A zahiri, a cikin wata 66 ƙananan hukumomin jihar Katsina sun anshi kuɗi daga gwamnatin tarayya, banda kuɗinsu na revenue da ake kwacewa, sun anshi biliyan 303 a cikin wata 66. Biliyan 303, ƙananan hukumomi 34. Yau ina ƙalubalanta duk wanda ke jihar Katsina Ya tafi duk wata ƙaramar hukuma da ya ga dama, ya ɗaga mana aiki guda ɗaya, banda biyan albashi da biyan fensho, a bani aiki guda ɗaya na miliyan 50 tsaye wanda aka fara aka gama a ƙaramar hukuma ɗaya a jihar Katsina. Babu. In ka tara kuɗin albashinsu gaba ɗaya cikin wannan watannin, kishi 22 bisa ɗari ne na wa'annan kuɗin suka taɓa wajen albashi da gratuity da pension da wa'anda aka biya kenan. Bi ma'ana, sai ka tambaya, ina sauran kuɗin? Sauran kuɗin suna nan an yi masu kisan gilla na wulakanci. Irin satar da ake a local government, na sha ƙalubalta ku cewa ma'aikatar ƙananan hukumar jihar Katsina, ku kai ni ƙara zaɓi haka kun saci biliyan 72, kun kasa kai ni ƙara saboda kun san kun yi satan nan. Kai, 19 ga wannan watan, 19 ga wannan watan, sai da gwajo-gwajo ya sa takarda hannu aka shirya miliyan 400 ba dalili. Irin wa'annan kuɗaɗen fa za a farka a ce lokacin da aka yi ƙaramar sallah da babbar sallah ai ba a hawa ba, amma a ma'aikatar ƙananan hukumi aka cire kuɗi cewa ga kuɗi na an baiwa masarautar Katsina da Daura don su yi hawan sallah, ƙaramar sallah wadda ba a hawan sallah ba, ko idi ba a je ba. Ko a ce an cire kuɗi an ba mai martaba sarki Katsina kuɗi ya je Cairo ya duba lafiyarsa, bayan talakawa suna mutuwa ba Panadol, ba aspirin, ba maganin malaria. Dukiyarsu ce ake ɗiba. A cikin irin wannan halin fa, cin amana ta kai ga tsakanin gwamna da mataimakin gwamna da kwamishinoni da manya-manyan naɗaɗɗun jami'an gwamnati da 'yan majalisa, an kashe kuɗi fiye da biliyan 2 wajen sai musu motocin hawa, a lokacin da babu ruwa, babu tsaro, yara suna zama ƙasa a kujeri a makarantu, babu kujeri, suna zama a ƙasa a kan darduma, wasu ma ba darduma, a kan blok, wasu ma ba blok ɗin, a ƙasan siminti suke zama. A lokacin da 'yan fensho suke bin bashi na kuɗin wata 30, 'yan gratuity suke bin kuɗin bashin wata 31, an kasa biyan su. A lokacin da ake kashe mutane, lokacin ake sai ma gwamna mota wadda bindiga ba ta hudawa ta miliyan 250. Duk wannan littafi ya ƙunshi irin wannan cin amanar da ake yi. Kuma littafin zai baku labarin cewa babu kunya a cikin gwamnatin Masari. Sai a farka ma'aikatan gwamnati kuma babu da sunayensu da sunan kamfaninsu da iya adadin kwangilar da suke a gwamnati yana na rubuce. Kaga ma'aikacin gwamnati, misali a Ruwasa, sai ka samu manya-manyan daraktoci su Aminu Safana sun buɗe kamfani da sunansu da sunan 'ya'yansu, ba kunya ba tsoro, suna ba kamfanonin ayyuka a inda suke aiki a Ruwasa. Ko ka je Kasaroma, ɗan Adida, wanda injiniya yanzu da yake ba ka yake aikin gwamnati, kwangila ta gwamnati da kamfaninsa, bayan dokoki sun hana wannan abu. Ko ka farka ma saboda isa cin amana ta kai ƙarshe, manya-manyan jami'an gwamnati sun sa 'ya'yansu su buɗe kamfanoni, suna ba su kwangila a inda suke aiki bayan doka ta hana wannan. Kai mu kuma fada a ofis ɗin sakataren gwamnati, za ku ga da aka yi ma kuɗin tsaro kisan gilla, kisan wulakanci, kusan kisa na mugunta, kisa na mugunta. Na ga wani jahili da ƙiƙi yana cewa wai a yanar gizo-gizo, don ila gizo-gizo, wai ai kuɗin da Mahadi ke cewa an kashe na tsaro, ai babu ma'annan kuɗin. ‘Yan gwaje za ta nuna kuɗi biliyan 52 ina nan a kansu, an kashe, an sata, an wulakantar, an banzatar, an yi sama da faɗi.
Da kuɗin tsaro fiye da biliyan 52 a jihar Katsina, ƙarƙashin jagoranci Mustapha Inuwa, da sani da miyau da majina da amincewa da yarda Aminu Bello Masari. Don wallahi wannan cutar da satar da ƙarya ba za a yi ta wasu gwamnati sani kuma da sa hannu shi ko ina ya sa hannu, na yadda a cire, na yadda a cire. Ƙarƙashin ofis ɗin Mustapha Inuwa wanda ke sawwara kuɗin tsaro na jihar Katsina, za ka ga inda ake ɗaukar kuɗi a ce na ba wa na kuɗi kyauta hasafi daga cikin kuɗin tsaro, na ba wa ne, na ba wa ne, na ba wa ne, na ba wa ne. Ana amfani da sunayen jami'an tsaro da cibiyoyin tsaro waɗanda ke aiki Katsina, an fitar da biliyoyin kuɗi. A cikin wani shiri mai zuwa gaba zan ba ku dukkan sunan da aka amfani da shi da cibiya, zan kasa su kishi daban-daban, kowace cibiya in ga muku nawa aka ce an bata. Ya rage mu cibiyoyin nan su bincika. Don Mustapha Inuwa Burkai na mai cibi Madarunfa ya ce duk kuɗin da ya bada na tsaro, duk sunan da ya fito da sunan kuɗin tsaro, sai an sa mai hannu. Muna nan muna jira mu haɗu kotu a ba mu inda kwamishinoni 'yan sanda daban-daban da AIG na 'yan sanda daban-daban da ƙungiyoyin 'yan sanda daban-daban da sauran jami'an tsaro, muna so mu ga inda suka sa hannu ka ba su wannan maƙudan kuɗin.
Ina so mu fahimci wani abu ɗaya bisa ga ɗabi'a muka da mu. Duk wani jami'in tsaro da za a ba kuɗi, ko a shi matsayin shi da tallafi, ko a matsayin inda yake wakilta, ba za su ya sa hannu.
A cikin wannan gwamnatin face ba in banda cin amana, jami'an tsaron Nijar suka zo sau biyu ana cire maƙudan kuɗi ana cewa an ba su. Kai, idan ka ci gaba za a ga zan zalunci da cin amana. Wannan kwana ɗaya, kwana ɗaya kafin a saci yaran Kankara, sai da Mustapha Inuwa da Masari suka cire miliyan 105 wai za a yi gyaran motocin patrol. Miliyan 105 za a yi sabis na motocin patrol. Wannan cin amana har ina? Idan ka ci gaba za a ga yadda a kai tsaye sai a ɗebi kuɗi daga cikin kuɗin tsaro a ƙarƙashin babi na yaudara. Menene yaudara? Idan ka ce ka ɗebi kuɗi da sunan limamai ka ba su zan sanya su yi kayan sawa fiye da miliyan 400, malamai sun ce ba a ba su wannan kuɗin ba. In ka ce ka ɗebi kuɗi ka ba ƙungiyar Izala miliyan 25 daga cikin kuɗin tsaro, ka ba ƙungiyar Izala ta Katsina miliyan 25, ka ba ƙungiyar Izala ta Jos 500,000. Wa'annan mutane sun fito sun ce ba san da wa'annan kuɗin ba. Akwai cin amana da ta wuce wannan? Lokacin da kuke neman a baku ƙuri'a ku jagoranci, ba irin alƙawarin da ba ku ba. A je a tambayi mutanen ƙauye, duk fa gwamnatin da ba ta iya kare maka ranka, ko ta kare maka dukiyarka, ko ta kare maka mutuncinka, ko ta kare maka addininka, ko ta kare maka 'yancinka, in dai gwamnati ta gaza a wannan, to wallahi ba ta da bakin magana. Yau gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin Masari, rayuka sun zama ba su da tasiri, sai a kashe mutum 10, mutum 20, mutum 30, mutum 50 a rana ɗaya, ko a jikinsu. An kashe mutane, an saci mutane, an ƙona musu dukiya, an kore musu dabbobi, an kore su daga gidajensu, an maida su 'yan gudun hijira. Babu asibiti, babu makaranta, babu taki, ba magana mai daɗi, babu ruwan sha, babu hanyoyi. Amma da gwamnatin nan hankalin ta kwance, ku ɗauko alƙawurra ku ci amanar mutane. Littafin nan duk ya ƙunshi irin wannan ta'asa da cin amana da aka yi matalakawa, ƙaramar hukuma zuwa ƙaramar hukuma. Takaddu wa'anda aka yi na alkawari, wanda gwamna ke zuwa ya ce ya yi alkawari a cikin jarida a buga ya yi alkawari kaza, da kuma gidajen rediyo da talabijin Mun fassara su da ranar da ya alkawarin nan da inda ya alkawarin nan, sannan a je garuruwan nan a gaba alkawarin nan da ya cika ko ɗaya. Cin amana ta kai cin amana. In ka koma wajen 'yan majalisa, su ma nan ba baya ba. 'Yan majalisar jihar Katsina, yanzu na kalubalance ku, in ban da waɗanda ke da gidaje a garin Katsina, idan kun isa ku koma ƙananan hukumominku ku zauna da iyalinku. In ba su da lafiya, ku kai su asibitocin ƙananan hukumomi. ‘Ya'yanku ku kai su sakandare da firamare na ƙananan hukumomi. In kun isa, ku kwana ƙananan hukumominku. Me yasa ba ku iyawa? Saboda kun ci amanar mutane, kun ci amana, kun talauta talakawa. Yanzu duk wanda ke da jarin 500,000, miliyan 1 a ƙauye ya tashi, saboda target ne. Duk wanda ke da irin wannan kuɗin 500,000 zuwa miliyan 1 a ƙauye ya tashi, bai kwana ƙauyen nan, ya yi hijira. Saboda mi? Bai da garantin rayuwa. Saboda mi? Hakimin shi ya gudu, magajin shi ya gudu, mai unguwar shi ya gudu, ɗan majalisa da ke wakiltarsa ya gudu, shi kaɗai aka bari, bai da kowa sai Allah. Wannan shine irin cin amana da aka sannan 'yan kwangila, 'yan majalisa su koma 'yan kwangila. Ina na aka magana ta, ina jiran 'yan majalisa ku kai ni ƙara na ce muku 'yan kwangila. Da yawan kuma maƙaryata ne. Irin ƙaryar da gwamna ya yi ta ranakun haihuwa, irin wadda Mustapha Inuwa ya yi, irin wadda Jobe ya yi, irin wadda da yawa suka yi muka kawo muku, su ma 'yan majalisa na jihar Katsina akasarinsu maƙaryata ne. Sun je sun ba da labaran shekarun haihuwarsu daban-daban a bankuna daban-daban, sun ba da ranaku masu bugun juna, wasu ma sunaye daban-daban, ranaku masu bugun juna, sunaye daban-daban, kuma suna nan sun buɗe kamfanoni suna ta kwangila. Akwai wanda mun samu kamfanin shi, an ba shi aiki a UBE na Katsina, UBE na Katsina, an ba shi aikin fiye da miliyan 150. Mun aika mun ce a bi aikin, za mu ba ku labarin ko an yi aikin nan ko abi da sunansa. Ba sauran rufa-rufa, suna za mu kira da mukami da ɓanna da cin amana da yaudara, da ranar da aka yaudara, ranar da aka yi cin amana, ranar da aka yi sata in sata ce, da suna, da sunan bankin da aka zuba kuɗin da kuma akawun ɗin bankin nan. Jira nake wa'annan bankunan da nake cewa gwamna ya buɗe akawun ya yi ƙaryar ranakun haihuwa, Mustapha Inuwa ya buɗe akawun ya yi ƙaryar ranakun haihuwa, kuma na bar sunan bankuna. Ina jira wanda ka cikinsu mai ƙarfin hali ya fito muraran ya ce bankunan nan da Mahadi ya buga ƙarya yake yi. Ni kuma billahi azim in tafi next level. Wallahi ina jira, ina ƙalubalanta daga gwamna har ƙasa, duk wanda na buga cewa ya yi ƙarya a ranakun haihuwarsa a banki kaza da banki kaza da banki kaza, ina jira idan ya isa, idan shi haifaffe ne da jini, ya fito ya ce bankunan nan da Mahadi ya faɗa ƙarya ne, ban da account. Ranakun haihuwa da Mahadi ya faɗa ƙarya ne, ba su na faɗa ba. In an samu mai ƙarfi, duk wanda ya fito ya faɗa ma haka, ya faɗa ma duniya, to ni kuma zan je next level, zan je mataki na gaba. Mutum zai rena kansa wallahi. In ka ji makaho ya ce ai wasan jiwa, to ya taka dutse ne. To ni ba dutse kaɗai na taka ba, hada guduma, hada tsingaro, hada marmara, hada nakiya. Kuma kowa ya san haɗarin wannan abubuwan wallahi. 'Yan majalisa sun zama 'yan kwangila, sun ci amanar talakawa. Wannan littafin ya ƙunshi irin wannan cin amana da kowane ɗan majalisa ya yi, da ranar cin amana nan da kuɗin nan. Duk akasarin kuɗin da ake sata a local government da sanin 'yan majalisa ake abin nan. Takardu sun zo mani kwanan nan inda ƙarshen shekarar nan aka riƙa fitar da kuɗi na tashin hankali. Ga kuɗaɗe an fitar da su a ma'aikatar agriculture da sunan za a yi dam kaza, dam kaza, dam kaza.
Za mu gaya muku wanne dam ne, nawa aka fitar, kuma dam ɗin ba a yi shi ba. Za mu ba ku labarin da aka fitar da kuɗi rana ɗaya biliyan 2 da miliyan 500 da sunan za a sai taki, wallahi ba a sai takin nan ba. Za mu ba ku takardu a cikin littafin nan ya kunsa takaddun kamfanin da aka baya ba da taki, bayan babu takin nan aka biya kamfanin nan fiye da biliyan 4 a cikin shekara ta 2015. Cikin shekara ta 2020 kuma aka cire fiye da biliyan 2 da biliyan 500 da sunan taki, ba a sai takin nan ba, sa ta kuɗin na kai. Za mu ci ba ku labari cewa a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi an yi ƙarya, an yi yaudara, an yi cuta da sunan gyaran manya-manyan jami'o'in gwamnati da manya-manyan makarantun sakandare na gwamnati, da irin cuta da aka yi da cin amana a SUBEB, da cuta da aka yi da cin amana a Kasaroma, da wadda aka yi a ma'aikatar kuɗi, da irin cin amana da kashiyoyi. Akwai cashiers guda 12 wanda tsakankaninsu cikin shekara 5 sun cire kuɗi da miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10, sun cire fiye da kuɗi biliyan 50. Masa'udu Sanda shi kaɗai biliyan 13 ya cire a matsayin cash. Labaran nan duk suna nan a cikin littafin nan. A lokacin da aka gama ƙididdiga, sai ga ya zuwa ƙarshen shekara ta 2020 an ci amanar mutanen jihar Katsina gaba ɗaya mu sau 326. Kai ka ce za a tsaya a cikin wannan shekarar da aka shiga, muna cikin wata na farko, ba a daina cin amanar ba, tana nan ana ta yi, an dasa daga inda aka tsaya da ita. Kuma in ƙarshe ya zo na wannan gwamnati, sai kuma shi ma mai ƙididdiga cewa ga cutar da aka yi da cin amana daga 1 ga watan 1 shekara ta 2021 zuwa illa inda Allah ya yanka ma wannan gwamnatin. Don duk mai hasashen shekara ta 2023 ya shiga gonar Allah ne. Ƙarshen na iya zuwa yau ko gobe ko jibi ko sati mai zuwa ko wata mai zuwa ko shekara mai zuwa, ko kuma Allah ya ga dama ya basu su kai ƙarshen wa'adinsu, ƙarshen ƙarshe. Amma dai su san da cewa wallahi duk abin da gwamnatin Masari da jami'anta suka dasa sai sun kwasa. Na ga inda Masari ke cewa wai ya nema 'yan jarida kandako, ba ni kaɗai Allah zai ɗorar lahira ba. Na ji daɗin da kasancewa za ka sha ɗauri na a matsayinka na shugaba, lalle za ka ga ɗauri. Ga misali guda ɗaya: zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallama, bayan an je hijira Habasha an dawo an samu natsuwa, ana zaune a majalisa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mutane da ke zaune shi, samarin da ke cikin ku nan wurin wa'anda suka yi hijira suka dawo, ba za ku ba ni labarin wani abu da kuka gani ba a Habasha mai ba al'ajabi wanda ya kasa fita daga cikin zukatanku? Wanda daga cikin samari ce, ya Rasu, lalle zan baka labari. Ce, ba ni labari. Ce, ya Rasu, wata rana muna zaune sai ga wata tsohuwa ta ɗauko icce niki-niki a kanta, tana tafiya za ta je gidanta. Sai ga wasu samari guda biyu, ɗaya ya bangaje ta, icce ya faɗi, ɗaya ya bangaje ta, ta faɗi. Tsohuwan nan ta tashi ta ce ma yaran nan, kun ga wannan abin da kuka yi mani na bangaza ta da kuka yi? Kun ga wannan turan ma'ici da kuka yi? Wallahi ku shirya, lalle za ku yi bayani gaban Allah akan wani al'amari. Yaro na faɗa, Annabi na cewa tsohuwa ta yi gaskiya, lalle tsohuwa ta yi gaskiya, lalle tsohuwa ta yi gaskiya. Yaro bai gushe yana ba da labarin nan, Annabi na gaskata cewa tsohuwan na abin ta faɗa cewa za a tada su ran lahira, za su yi bayani kuma Allah ga musu hisabi, Annabi na cewa gaskiya ne. Jama'a, ban gaza tsohuwan na aka yi ba kashe ta aka yi ba, iccen da aka ture, iya abin da aka yi mata kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yalle ya tabbatar za a yi wannan bayanin kuma za a yi hisabi a kansa.
Ma kana gwamna, kana mataimakin gwamna, kana sakataren gwamnati, kuna gani an kashe ɗaruruwan mutane, an harba ɗaruruwa, an kori dubbai daga gidajensu, an hana masu kwanciyar hankali, ba makarantu, ba asibitoci, ba gratuity, ba, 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 ba. Amma kuna nan, abin da kuka sa gaba gina manyan-manyan gidaje, sayan manya-manyan motoci, ba kan kwangila, tsoratar da masu ƙoƙarin su ce an zalunce su. Kuna ganin kamar ba za a je wurin ba. Wallahi za a mutu, kuma wallahi za a yi hisabi. Kuma ku san da cewa har abada gwamnatin ku ba ta zama lafiya. Wa ya faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba Mahadi ba. Gwamnatin Masari, wallahi daga ibtila'i sai ibtila'i, daga fitina sai fitina, daga tashin hankali tashin, har ku gama ba ku ƙara samun zaman lafiya. Ina na samu wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa duk daula ko shugabanci da aka samu ƙarƙashin daular nan ko ƙarƙashin shugabancin nan, aka samu cewa wanda aka ƙwatan hakkinsa, aka danne masa hakkinsa, aka zalunce sa, in aka farka bai da inda zai je ya kai kuka a ƙwato masa hakkinsa, a ƙwato masa ‘yancinsa. Ya ce to ƙarƙashin wannan daula da jagoranci, har abada wannan daula ba za ta samu ɗauki daga Allah ba, ba za ta samu taimako daga wajen Allah ba, ba za ta samu kariya daga wajen Allah ba, daga bakin da baya ƙarya, bakin manzon tsira, annabin ƙarshe, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaɓi ya rage, ko ka ce ƙarya ne, ko ka ce eh, na ji gaskiya ne, Allah gafurin rahimin ne. Kai da Allah nan, in kai ma Allah ƙaramar ƙaddarawa, kai ka jau kanka. In ka ba Allah matsayinsa ka gyara, duk dai abin ya ƙare a kanka. Ran da za a yi hisabi, aikin ka za a yi maka, ba a ɗauka aikin wani a yi maka hisabi da kansa, saboda adalci na Allah. In za a yi maka hukunci, a kan aikin ka ne. In ka ga an ɗauko aikin wani an maka hisabi a kansa, to ka taka rawa a wajen wannan aikin. Misali, sai aka zo ana yi maka hukunci kuma aka ɗauko hukuncin wani, ka koya ma wani shan giya, kana shan giya kuma ka koya ma wani shan giya. Lalle wannan koyawa da kai masa, duk giyar da ya sha za a yi ma hukuncin giyar da ya sha kuma a yi mata ka. Ka koya ma wani ƙarya, ya ɗora akan ƙaryan nan, ya ci gaba da yin ƙarya, ya yi cuta, ya zalunci. In za a mashi hukunci akan wannan cuta da zalunci bisa ga ɗora shi da kai a turba ta ƙarya, za ka yi taka ƙarya, ka sha taka ƙaryan kuma ka sha tashi. Wannan ita ce sunnar manzo, wannan ita ce sunnar Allah. Daga ƙarshe, ya Allah, masu mulkin mutanen jihar Katsina yanzu da waɗanda ke sarrafa dukiyar mutanen jihar Katsina yanzu da 'yan kwangila da ke kwangila ta ƙudda ƙudda su, Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin bayinka ne a jihar Katsina, suna kwangilan nan ne bisa ga amana, bisa ga kyautatawa, bisa ga ihsani, bisa ga sanin ya kamata, bisa ga tsoronka, Allah, ka fi kowa sanin haka. In haka ya kasance, ya Allah, ka taimake su a cikin mulkinsu, ka taimake su a cikin kwangilarsu, ka taimake su a cikin sarrafa dukiyoyinsu, dukiyar mutane. Ya Allah, ka sa haske a cikin mulkinsu, ka jagorance su, ka kawo musu sauƙi, ka ba su haƙuri, ka ba su juriya, ka ba su dauriya, ka ba su jajircewa, ka ba su mafita, ka ba su mafaka a koyaushe, a ko'ina, a cikin kowane hali, akan dukkan al'amuran mulkinsu. Kuma ya Allah, ka kawar da kanka daga manya-manya da ƙanana-ƙananan kurakuransu. Amma ya Allah, idan suna mulkin nan ne suna sarrafa dukiyoyin bayinka ne, suna kwangilolin nan ne bisa ga saba alkawari, bisa ga yaudara, Bisa ga cuta, bisa ga ha'inci, bisa ga sama da faɗi. Allah, ka fi kowa sanin haka. In haka ne ya kasance, ya Allah, wa'annan bayi naka in sun fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin su. Allah ka fi ƙarfin kowa, Allah ka fi ƙarfin komai. Ya Allah, doron mulkin da suka hau suna wannan ta'asa, Allah, mulkin nan daga cikin ni'imominka ne kai ka ba su wannan mulki. Ya Allah, wannan mulki da ke hannunsu, ka fizge, ka anshe, ka ƙwace. Idan ka ƙwace, ka anshe, ka fizge, Allah, ka mai da mulkin nan a hannun bayanka masu tausayi, masu amana, wa'anda za su bi da adalci a doron ƙasa kuma su tausaya bayanka. Su kuma, ya Allah, bayan ka fizge mulkin nan, ka anshe, ka ƙwace, Allah, yadda suka yi sanadiyar firgita bayanka birni da ƙauye, Allah, ka aiko masu da firgici dare da rana, safiya da maraice, gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Yadda suka yi sanadiyar talauta bayanka, Allah, ka aiko masu da talauci. Dukiyoyin da suka sata, da gidajen da suka gina, da daular da suka cikinta, ya Allah, ka tsawaita musu rayuwarsu, ya Allah, su rayu cikin talauci, su ga talauci don su ɗanɗana abin da ake ji idan an shiga cikin talauci. Kuma Allah, ka hana masu kwanciyar hankali a cikin mulkinsu. Allah, ka aiko musu da ibtila'i da firgici da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali a cikin mulkinsu. Allah, ka sanya mummunar gaba tsakankaninsu. Allah, ka sanya mummunar ƙiyayya tsakankaninsu. Allah, ka farraka su, ka gwara kawunansu, ka buga kawunansu, ka saba zukatansu, ya Allah. Albarkacin matsayin manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin tsarkakun sunanka da sifofin ku a da suke abata zuwa ka da kai kaɗai, ya Allah. Wa makaru wa makar Allah, wa makarna makarna, wallahu khairul makirin. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan, wa kafa Allahu almu'minina qital, wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo.